تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. A yau 15 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441 da biyu, 442, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan tara shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 217 a cikin tafsirin wannan sura, wanda muna cikin tafsirin aya ta 253, tilkar rusul, da yau muna tare da Malam Abdulrahman zai karanta mana ta wannan aya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce tilkar rusulu, waɗannan manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su akan sashi. Minhum man kallama Allah, cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi kamar Annabi Musa alaihi salam. Wa rafa'a ba'dahum darajat, ya ɗaukaka sashin su da darajoji kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, muka kuma bawa Isa dan Maryam hujjoji bayyanannu. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sannan muka karfafe shi da ruhi mai tsarki shine Jibrilu alaihi salam. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum albayyinat, da Allah ya ga dama da waɗanda suka zo daga bayan su ba su yaƙi juna ba bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Walakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani. Faminhum man amana, daga cikinsu akwai wanda ya yi imani, wa minhum man kafar, cikinsu kuma akwai wanda ya kafirce. Walau sha Allahu maqtatalu, da Allah ya ga dama da ba su yaƙi junansu ba, walakin Allah ya fa'alu ma yurid, sai dai Allah yana aikata abin da ya yi nufi ne. A wani aya mun fara tafsirinta makon da ya gabata, inda muka yi magana akan faɗar Allah tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wato waɗannan manzanni Allah subhanahu wata'ala ya fifita sashin su akan sashi, ko dai manzannin da aka yi magana a cikin wannan sura, ko kuma a'a manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama labaran su a cikin Alkur'ani, ko ma duka manzannin Allah da wanda ya san su da wanda bai san su ba, Allah yake gaya masa cewa ya fifita su sashin su akan sashi, wato wasu sun fi wasu daraja da matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ishara zuwa ga manzanni guda uku manya-manya. Manzo na farko Annabi Musa alayhi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya faɗi darajar da ya masa Ta cewa ya yi magana da shi. Mu yi magana akan abin da ake nufi da kallama Allah, wato magana akan zancen Allah subhanahu wata'ala da yadda zancen Allah yake a gurin Ahlus sunna. Sannan kuma Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, ya ɗaukaka sashin su da darajoji. Wannan wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin su manzannin wasu sun fi wasu, wasu kuma suka ce a'a, wani ana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama shine aka sanya shi tsakiya tsakanin ambatan Annabi Musa alaihi salam, minhum man kallama Allah, da kuma Annabi Isa alaihi salam, wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat. Aka kawo batun Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiya, shine Allah ya ɗaukaka shi da darajoji. Da muka ce wannan tafsirin zai fi maimakon a ce warafa ba'dahum darajat ana nufin an fifita wasu da wasu kan wasu da darajoji, zai zanto kamar maimai ne, domin ma'anarsa ɗaya da faddalna ba'dahum ala ba'd. Amma aka ɗauka cewa a nan ana ishara ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda aka faɗi matsayinsa, kamar yadda aka yi ishara zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, ba a faɗi sunansa ba, amma kuma an ishara zuwa ga wani babban matsayin da Allah ya masa, shine magana da shi. To wannan zai fi, domin har kullun kamar yadda suke cewa alhamdu ala tasis aula min at-ta'kid. Ka ɗauki fassara, wato ka ɗauki fassara wacce take sabuwa mai ma'ana mai zaman kanta, yafi ka ɗauke ta akan wata ma'ana da ta riga ta gabata, kamar ya zanto maimai ne. A mun yi magana akan darajojin da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama masu yawan gaske. Mafi girman su shine Alqur'ani da Allah subhanahu wataala ya fifita shi da shi. Baya gare su ga Alqur'ani kuma Allah ya bashi wasu mu'jizozin masu yawa, ya fifita shi da abubuwa shida kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, fuddiltu ala al-anbiya'i bi sittin, an fifita ni da abu shida akan annabawa, utitu jawami al-kalim, an bani dunkulallun maganganu, wato magana dunkulalliya mai cike da fasaha da hikima da darussa masu yawa. Wa nusirtu bir-ru'b, kuma an taimake ni ta hanyar jefa tsoro a cikin zukatan abokan gabana. Wa uhillat liyal ghanaim, kuma an halatta min cin ganima. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa ta zanto gurin sallah, ko ina sallah ta riski ɗaya daga cikin al'umma ta zai iya yin sallah, ba lalle sai ya shiga masallaci ba. Sannan kuma wajen yin tsarki, wajen da za a yi taimama. Wa ursiltu ila al-khalqi kaffatan wa khutima bi an-nabiyyun, aka aika ni zuwa ga dukkanin wato halittu gaba ɗaya, kuma aka cika shi annabawa da ni. To wannan ayar kamar yadda muka faɗa kuma yake zahirinta shine Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa ya fifita wasu annabawan akan wasu, ya fifita wasu manzanni akan wasu. To wani zai iya cewa yaya za a haɗa wannan ayar da kuma hadisin da ya tabbata a cikin sahihaini, wato a cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, inda ma'aiki sadin da yake cewa, inda Abu Hurairah yake cewa wasu wani mutum daga cikin musulmi da wani Bayahude sun yi musanyan maganganu, wato sun yi maganganu na batanci ga juna, wanda ya faɗa ma wannan magana mai daci, wanda ma ya rama. To ana cikin haka sai shi wannan Bayahude yake rantsuwa yana cewa la wallazi istafa Musa alal alamina, wato cikin rigima sai yake cewa la sam sam, na rantse da wanda ya fifita Musa akan talikai. Wannan abin ya fusata shi wannan musulmi, ya daga hannu sai ya share wannan Bayahudi da mari, sai yake cewa ai khabith, ya kai mutumin banza, wa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana nufin ya fifita shi har akan Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan Bayahude da aka mara sai ya taho ya kawo kukansa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa ga abin da ya shiga tsakaninsa da wani musulmi kuma ya daga hannu ya mare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo a ruwayan Muslim, fa ghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta urifa dhalika fi wajhi. Manzo Allah yayi fishi, yayi fishi har aka ga alamar fushin a fuskarsa, wato fuskarsa ta canza, ta yi ja saboda nuna bacin ransa. Sai yake cewa la tufaddiluni ala al-anbiya fa inna an-nasa yus'aquna yawm al-qiyamati fa akunu awwala man yufiq Fa ajidu Musa batishan bi qa'imati al'arsh fala adri afaka qabli am juziya bi sa'qati at-tur fala tufaddiluni 'ala al-anbiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ku ƙara fifita ni akan annabawa, domin a ranar gobe kiyama mutane za su suma, sai in zanto ni ne farkon wanda zan farfado, sai in ga Musa nan take, sai in ga Annabi Musa batishan bi qa'imatil arshi, yana riƙe da kafar al'arshi. Fala adri, to ban sani ba, afaka qabli, ya riga ni farfadowa ne, wato shi ma ya suma amma ya riga ni farfadowa, am juziya bi saqati tur, ko kuma an yi masa sakayya ne da suman da yayi a wajen dutsen Tur, saboda inda ya nemi ya ga Allah subhanahu wataala, inda Allah ya tajalli a dutse, ja'alahu dakkan fa kharra Musa sa'iqa, da dutse yayi rugurugu Annabi Musa ya faɗi a sume. Yake cewa to ban sani ba ko a madadin wannan suman da yayi a yanzu da aka yi wannan shi bai suma ba, ce ban sani ba wanne ne ciki ya faru. Fala tufaddiluni ala al-anbiya, don haka kada ku ƙara fifita ni akan annabawa. A wata ruwayar a cikin Sahih Bukhari, la tufaddilu bainal anbiya, kada ku riƙa nuna fifiko tsakanin annabawa, ce annabuwa ne yafi annabuwa ne. A cikin Sahih Bukhari, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce la tukhayyiru bainal anbiya, kada ku nuna fifiko tsakanin annabawa, ce annabuwa ne khairun min nabiyyi fulan, ce annabuwa ne yafi annabuwa ne. Haka nan ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas, shi ma a cikin Sahih Bukhari da Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yanbaghi li 'abdin an yaqula ana khairun min Yunus ibn Matta. Baya dacewa ga wani bawa ya riƙa cewa ni, yana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ce ni nafi Yunus dan Matta, annabi Yunus alaihi salam. Haka nan ya zo a cikin Sahih Bukhari, haka ne ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah a Sahih Bukhari da Muslim. Haka nan yake da wani lafazi, man qala ana khairun min Yunus ibn Matta faqad kadhab. Nabi ce duk wanda ya ce nafi Yunus dan Matta to hakika yayi ƙarya. To shine ake cewa ya za a haɗa tsakanin waɗannan hadisai waɗanda suka ƙunshi hani game da fifita annabawa a tsakaninsu da kuma wannan ayar da take cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Allah ce ya fifita wasu annabawan akan wasu annabawan, ya fifita wasu manzanni akan wasu manzanni. Nan kuma gashi annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai yana cewa kada ku fifita ni akan annabawa, ko kada ku fifita tsakanin annabawa. Yazo a hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Abdullahi dan Abbas. To ya za a haɗa tsakanin wannan da wannan? Can Allah ya fifita, nan kuma annabi ya ce kada a fifita. To shine malamai suka tattauna yadda za a haɗa tsakanin wannan aya da wancan hadisi. Wannan shine aikin malamai har kullum, su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce idan an samu wani rikici a mayar musu. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To alladhina yastanbitunahu su ne malamai waɗanda su suke kallon nusus su duba su faɗi yadda kowane nasi ma'anarsa take. Wato ba irin yadda za ka taɓargaza kawai sai a ce hadisin ƙarya ne. To kuma wannan salo ne da kowa ma zai iya, inda wannan ce malinta, ina ga kowa ma zai iya zama malam, don ka buɗi baki ka ce kaza ƙarya ne ko kaza bai shiga hankali na ba ko ba zan iya fahimtar wannan ba, ina ga wannan kowa ma yana iya yi. Ba shine ilimi ba. Ilimi ka yi bincike kaga kowanne abu, kowanne nasi ina ne mahallinsa, ina ne ma'anarsa, wannan shine ilimi. Amma dan ƙaryatawa ina ga wannan hujja ce ta taraggo. In ya kasa yadda zai warware matsala sai ce ƙarya ne, shi ke ya hutar da kansa. Kaga ba ka da kai da shi ya ƙaryata. To shi yasa suke cewa wannan hujja ce ta alkaslu dhihni, suna cewa alkaslu dhihni, wato kasala ta ƙwaƙwalwa. In aka kure ka sai ce kawai ƙarya ne, shikenan ka gaba magana. Annaba in suka zo suka yi wa'azi suka kawo hujjoji, kawai abin da za mutanen za su tafi suna cewa ƙarya ne ko su ce tatsuniya ce, suna ga kamar sun gama da wannan batu.
To malamai ba haka suke yi ba, sai su zauna su duba su ga wanne ma'ana wannan ayar take da shi, wannan kuma hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata hadisin Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhum. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan yana yi wa kafin Allah subhanahu wataala ya sanar da shi fifikon, ya sanar da shi cewa shi ya fi Annabi Yunus, ya fi Annabi Musa. Kafin ya samu wannan bayanin daga Allah subhanahu wataala shine ya hana. Amma daga baya Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, shi kuma aka sanar da shi cewa yafi kowa cikin halitta. To wannan ra'ayin wasu ne daga cikin malamai. To Ibn Kathir yake cewa da ya kawo wannan ra'ayin ya ce fi hadha nazar, wannan akwai abin duba gaskiya, wato ba zai zama karbabbe ba, wannan amsar ba karbabbiya bace. Abul Abbas al-Qurtubi ya riga shi tun a baya. Shi Abul Abbas al-Qurtubi a cikin littafinsa al-Mufhim sharhin Talkhis Sahih Muslim yake cewa wannan hadisi za a ga kamar ya ci karo da wannan ayar tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd da sauran hadisai da suka zo da irin wannan ma'ana. Yana magana akan hadisin Abu Huraira na rikicin wancan Bayahude da musulmi har ta kai ga an je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce la tufaddiluni ala al-anbiya. Yace to zahirin wani hadisi zai ƙunshi kamar ya saba da tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd da kuma wasu hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana irin wannan. Kuma kamar wannan ayar da ta sauka ta shafe wancan hanin, wato kamar wannan ayar da ta sauka tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd ta shafe wancan hanin na cewa la tufaddilu bainal anbiya. To shine sai Abul Abbas al-Qurtubi yake cewa wannan bai inganta ba, domin ba zai inganta ba, wannan mutum ba zai inganta ba har sai an tabbatar da cewa na farko ayar da hadisin sun ci karo, ba ya ta za a yi su haɗu, sannan sai a ce ɗaya ya shafa ɗaya. Hatta ta tahaqqaqa al-mu'arada wa yamtani al-jam'u, sai in ba za ka iya haɗa su ba bi wajhin min al-wujuh, don la yusaru ila al-qawl bi tarjih aw bin nasakh hatta yamtani'a al-jam'u baina an-nusus. To na farko sai an iya cewa waɗannan hadisan da ayar ba su haɗu ba, sannan kuma a gane wa ya riga wani, shin ayar ce ta riga ko hadisin ne ya riga. Idan hadisin ne ya riga, kaga a ce aya ta shafi hadisi, wanda wani akwai saɓani tsakanin malamai, hal alqur'ani yansakhu sunnah, ko kuma a'a aya ce ta riga sannan hadisin, a ce hadisin sunnar ta zo nasikha lima fi alqur'an. To duk wannan ba a san wane ne ya riga wani ba, ballantana a yi hukunci akan cewa wanda ya zo daga baya ya shafe na farko, domin ba a la yuqalu bin nas hatta yu'lama at-tarikh, wannan ka'ida ce. Ba ka cewa abu kaza shafa wannan nasi ya shafa wancan, sai ka san tarihin yaushe aka faɗi wannan, yaushe kuma wannan ya zo. Wa ghayr wa kullu hadha ghayru sahih ala ma yati. To duk wannan abubuwa ba za ka iya tabbatar da su ba, inji Qurtubi ya ce falaysa hadha al-qawl bi sahih. Don haka cewa annabi yayi waccan magana la tufaddiluna ala al-anbiya, ka ku fifita ne akan annaba kafin a sanar da fifikon sa, wannan magana ya ce ba ta inganta ba. To in bata inganta ba sai wacce magana ta biyu? Wasu suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ne ala abin ala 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 min bab tawadu, yayi wannan ne ta fuskar tawalu'u da kankantar da kai ya faɗa, ba wai dan ba hakan yake ba, ba wai ba dan ya fi Annabi Musa alaihi salam ba, a'a ya faɗa ne dan yayi tawalu'u, kamar yadda sayyidina Abubakar lokacin da aka bashi khalifanci ya hau minbari yayi huɗu ba yake cewa ala inni qad wallitu alaikum wa lastu bi khairikum, an dora min shugabanci akan ku ba dan nafi ku ba. An san cewa a lokacin babu wanda ya kai sayyidina Abubakar falala da daraja, amma saboda tawalu'u da kaskantar da kankantar da kansa gaban mutane ke cewa walastu bi khairikum, wanda kuma wani abu ne darish ala alsinatil mutawadi'in, duk masu tawalu za ga an ba su abu ko da an nuna fi ce ba dan na fi ku ba, Allah dai ne ya zaba ya ce in riƙe wannan abu. To suka ce shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi waccan magana cewa kada a fifita shi akan Annabi Musa alaihi salam, ba wai dan bai fi shi ba, a'a saboda tawalu ne ya faɗi haka. Amma ya za a yi maganar Annabi Musa alaihi salam da Annabi Yunus, a afwan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Yunus. Annabi Yunus Allah subhanahu wata'ala yana cewa fasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri game da hukuncin ubangijin ka, zama kamar ma'abocin kifi, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Kaga Annabi Yunus alaihi salam. Annabi Yunus a nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shi, don haka kada ya dawo kamar sa, shi yayi haƙuri kada ya kasa jurewa mutanensa, wanda yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afdalu minhu, domin Allah ce kada ka zama kamar sa. Don haka suka ce ashe da yake cewa kada a fifita shi akan Annabi Yunus alaihi salam, yana faɗar haka ne ta fuskar tawalu'u da kankantar da kai. To wannan maganar ita ma Abul Abbas al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya watsar da ita, yace wannan ba za mu iya cewa dan kankantar da kai kawai Annabi yayi wannan magana ba, tawalu'u ce, tawalu'u ne kawai yasa yayi wannan magana. Saboda me ce? Saboda in ka duba siyakin a yanayin da Annabi ya faɗi wannan magana, ba yanayi ne na bayanin tawalu'u ba, ya faɗe shi ne ta fuskar tsawatarwa har da fushi, har da fushi. Maganar tawalu'u ba maganar fushi a ciki. Amma a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin ruwayar, faghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta urifa al-ghadab fi wajhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fushi har sai da aka ga fushin a fuskarsa, wanda yake nuna cewa hani ne yake yi, kada a kuskura a yi, tsawatarwa yake yi, ba magana ce kawai ta tawalu'u ba, ba magana ce kawai ta nuna ladabi ba. Haka sai suke cewa tana yiwuwa a nan da ya ce la tufaddiluni, kada ku fifita ni, ana nufin kada ku fifita ni a kansa da aiki, ko kuma ku ce ya fi ni shiga jarraba da bala'i da musibu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya samu darajarsa da fifikonsa ba wai da tsantsar aiki ya samu wannan ba, Allah ne ya zaɓe shi. Allah ne ya zaɓe shi, ko da kuwa akwai wasu annabawan da suka fi shi shan wahala, akwai wanda suka fi shi ganin tugu a wurin mutanensu, akwai wanda ma aka kashe su a wajen isar da saƙo. To amma shi duk da haka Allah ya zaɓe shi, ya keɓance shi, ya fifita shi a kansu, ya ce ya ba shi wannan falalar. To kamar yana gaya musu cewa kada ku fifita ni a kansu ta fuskar aiki, ku riƙa ganin kamar ni aiki na ne ya fi nasu, ko kuma a'a a jarrabar da na shiga ce ta fita su. Wannan tawilin al-Muhallab Ibn Abi Sufra a cikin sharhinsa na Sahih al-Bukhari ya ɗauki wannan fassarar, wanda al-Qurtubi, Abu Abdullah al-Qurtubi mai tafsiri ya kawo wannan. Wajihi na gaba, fuska ta uku, ana iya cewa ta huɗu aka ɗauki waccan a matsayin wata fuska ce ta haɗa hadisan biyu. Fuska ta huɗu cewa hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi na cewa la tufaddiluni ala al-anbiya, la tukhayyiru baini wa baina ibn Yunus, la taqulu ana khairun min Yunus ibn Matta. Anan yana nufin a irin wannan yanayi na gaddama da jayayya tsakanin mutane, wato wannan da wannan suna jayayya, wani annabi ne yafi, wannan ce wannan yafi, wannan ce wannan yafi, musamman ma tsakanin masu bin addinai daban-daban, kamar tsakanin Yahudawa da Musulmi, kamar yadda ya faru ga wannan sahabi, shi wani na Annabi Musa ya fi shi wani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tsakanin wanda yake banasare ne da musulmi, wanda na Annabi Isa ya fi, wanda na annabi. To a cikin irin wannan, in aka yi kutsa a cikin irin wannan gaddama da jayayya da cece kuce, to wannan zai iya haifar da kai musulmi ka jingina wani abu na tawaya zuwa ga wannan annabi da kake ƙoƙarin fifita naka a kansa. To kuma wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske in aka kai ga jingina wani naƙasu da tawaya zuwa ga wani annabin Allah, to a musulunci wannan an shiga wani hurumi kuma mai hatsarin gaske. To sai annabi ya ce kada ku riƙa irin wannan, ma'ana a siga ta jayayya, kamar da ya faru tsakanin wannan mutane guda biyu, wanda ya ce ya rantse da wanda ya fifita Annabi Musa akan sauran mutane, wanda ya ce la wallazi faddala Muhammadan ala sa'iril bashar. To kaga a nan in tafiya ta yi tafiya, kowa zai ƙoƙarin ya soki ɗaya ɓangaren domin ya nuna nashi fifikon nashi. To shi yasa wasu suka ce a irin nan ne aka hana.
Amma idan ba irin nan ba, wajen bayani babu shakka Alkur'ani ya nuna fifikonsu. Ko ba komai annabi manzo ya fi annabin da ba manzo ba, domin wannan ya ɗara wannan da risala. Wannan annabi ne, wannan annabi ne, amma wannan an ƙara masa da manzanci, wancan kuma iya annabci kawai yake da shi. Ko wannan ya isa ya nuna fifikonsu. Bare gashi ƙarara Allah subhanahu wata'ala ya ce ya fifita annabawa a tsakaninsu, walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Wasu annabawan Allah ce ya fifita su akan wasu, sannan kuma tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, su ma manzanni a tsakaninsu Allah ya fifita wasu akan wasu. Ce idan bayani ne haka kawai za a iya fifitawa, amma idan gurin jayayya ne, wane ne wane ne yafi wani, wane ne yafi wani, wannan a nan ne aka hana. To wannan shi ma wajihi ne da abin nan Abu al-Abbas, abin nan Abu Abdullah al-Qurtubi mai tafsiri al-Jami' li ahkam al-Qur'an ya kawo wannan wajihi. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari shi ma ya ishara zuwa ga wannan fuska. A fuska ta huɗu ko ta biyar, ita ce inda aka hana shine an hana fifitawa tsakanin annabawa bi mujarradin ra'ayi wal asabiyya min ghairi dalil. Haka kawai da tsantsan ra'ayi ba tare da wani dalili na Alkur'ani ba daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ka riƙa jera annabawa sahu sahu, kana wannan sai wannan sai wannan sai wannan, ba wani nasi kake da shi ba, to wannan shi aka hana. Wannan shi ma Ibn Hajar ya ishara zuwa gare shi, kamar yadda Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim ya ambace shi. Fuska ta shida ta biyar shine wasu suka ce wannan ana nufin kamar wato ana cewa la tufaddiluni ay laysa at-tafdilu ilaykum, kakku fifita da ma'ana ba ku ne, ba aikin ku ba ne, ba aikin ku ba ne, wato bawa annabawa matsayi, wato grading din annabawa, kace wannan ga grade ɗinsa, wannan ga grade ɗinsa, ba aikin ku ba ne, wannan aikin Allah ne. Ku dai kawai ku miƙa wuya ku sallama ku yi imani, amma ba aikin ku ba ne har da wannan zai fito cewa ne yafi wani, wani yafi wani. Wannan zai koma zuwa ga fuskar da ta gabata, don fuskar da ta gabata cewa ba a yi da ana hani ne a yi shi da ra'ayi, amma idan akwai dalili, wannan dalili ne ya tabbatar da haka. A fuska ta bakwai, wasu suka ce hanin da aka yi, hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin wato fifita tsakanin annabawa ta hanyar kiran sunayen annabawa. Ka ce annabi wane ya fi annabi wane, annabi wane ya fi annabi wane, wato bitta'yin, ta hanyar kiran sunayensu, kana wane ya fi wane, wane ya fi wane, shi aka hana. Amma bi ghairi ta'yin, bil lafz al'am, kamar yadda ayat ta zo, ka ce wasu manzannin sun fi wasu, ce wannan babu komai in za ka faɗe shi a dunkule, amma bitta'yin shi aka hana. Abu al-Abbas al-Qurtubi yake cewa in aka dubi a cikin ruwayoyin da suka gabata da wasu ruwayoyi suna nuna haka, domin a wata ruwayar za mu ga an ce la tufaddiluni ala Musa, ya kawo wannan duk da ban ga wannan lafazin ba, inda ce la tufaddiluni ala Musa. Abinda ya zo la tukhayyiruni ala Musa, da daidai ma'ana la tukhayyiruni wa la tufaddiluni duk kusan ma'ana ɗaya ne. La tukhayyiruni ala Musa, kaga a nan ya ambaci sunan Musa, ma'ana kada ku kiran annabin Allah kuna cewa annabinmu ya fi annabuwa ne. Haka nan da faɗarsa da yake cewa la aqulu inna ahadan afdalu min Yunus ibn Matta, Nabi ya ce bazan ce wani ya fi Yunus dan Matta ba, wato ya fi annabi Yunus dan Matta. Kaga a nan an faɗi suna ƙarara. To shine su waɗannan suke cewa hanin da aka yi ana nufin kada a riƙa kiran sunaye ana cewa wane ya fi annabi wane, ce amma idan a dunkule aka yi shi babu komai. Qurtubi ya ce to ai wani zai iya cewa ai su ma ba su fito sun ayyana sunaye ba, shi dai bai Yahude kawai cewa yayi la wallazi istafa Musa ala alamina, ai bai faɗi sunayen annabawa ba.
Shi ma wancan cewa wallazi faddala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala sa'iril bashari, shi ma bai faɗi annaba ba. Wani zai iya faɗar haka ya ce to amma duk da haka annabi ya ce la tufaddilu bainal anbiya, duk da haka annabi ya hana, saboda haka ba magana ce ta kiran suna ba. Wace wani zai iya faɗar haka ya ce to amma za a iya ansa masa cewa ai yayin da rigima ta kaure tsakanin Bayahudi da Musulmi, Bayahudan nan ya ce na rantse da wanda ya fifita Musa akan sauran halittu duka. Sai yana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko bai ce annabi yake nufi ba, tunda da wa yake rigima? Da musulmi yake nufi. Shi kuma musulmin da ya mayar masa da martani ya ce wallazi faddala Muhammadan ala sa'iril bashar, shi ma ko bai ce Annabi Musa ba, ai da shi yake nufi. Saboda haka akwai wani ishara da take nuna kamar ya fito ya faɗi suna ne. Saboda haka wani abu wata isharar ma ta fi a faɗi sunan ma, don watakila ishara za ta fito mutum ƙarara. Amma yanzu gashi muka ce minhum man kallama Allah, duk abin nan alama sai ta nuna Annabi Musa alaihi salam. Nisafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Duk da ban da shi akwai wanda Allah ya magana da su, annabi Adam Allah ya magana da shi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya magana da shi. To amma kuma sai ya zanto shi ya fi fice da wannan sifar, da ana faɗar sifar kawai sai a gane cewa da shi ake. Saboda haka kamar ya fito ne ya faɗa. Don haka wannan ba zai nuna cewa waccan magana tasu da suka yi ta cewa ana nufin idan an kiraye suna shi aka hana, amma ba a dunkule ba. To wannan tana da wajhi, in ji Qurtubi ya ce wannan hadal wajh wa in kana hasanan, wato ya kyau cewa wannan wajhi yana da kyau, domin annabi sallallahu alaihi wasallam a dunkule ya fifita kansa, yake cewa ana sayyidu waladi adam, kuma wannan bai kawo wani tattaunawa tsakanin malamai ba da wannan ayar tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, bai ka tattaunawa saboda wannan hadisin ba, ana sayyidu waladi adam, ko a ce wannan mansuhi ne ko a ce marjuhi ne, duk ba a kawo wannan tattaunawa ba, saboda mai saboda wannan a dunkule annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. To Ibnu Abu Abbas al-Qurtubi ya ce wannan wajihin duk da yana da kyau, amma abin da yafi a ce a nan, in ji shi Qurtubi, ya ce an yuhmal al-hadithu ala zahirihi, mu ɗauki hadisin a yadda yake a zahirinsa, kada mu yi ta masa kwane-kwane. Mimman itlaqi lafz at-tafdil bayna al-anbiya'i, yana nufin kada a saki lafazin fifiko tsakanin annabawa. Fala yajuzu fil mu'ayyan minhum wala ghairihi wala ghairihim, ba za a faɗi irin wannan ba a wanda za a kira suna da wanda ba za a kira suna ba. Wala yuqalu fulanun annabi afdalu min al-anbiya'i kullihim, ba ce annabuwa ne yafi annaba duka ba, wala min fulan, ko a ce annabuwa ne yafi annabuwa ne, ko yafi alkhairi daga annabuwa ne, kamar yadda yake a zahirin lafazin hanin. Ce saboda ita wannan maganar a zahirinta kamar kana ishara ne zuwa ga naƙasun shi wannan da aka fi. Ce annabuwa ne yafi Annabi Musa, yafi kamar kana ishara ne zuwa ga naƙasar shi wancan annabin. Yace wa in kana ghaira muayyanin, ko da ko baka fito ka faɗi sunan shi ba. Yace wali annan nubuwata khaslatun wahida la tafadula fiha. Kuma ita annabci wata ɗabi'a ce guda ɗaya, babu fifiko a cikinta. Abinda ake kira annabci shine Allah subhanahu wataala ya aiko saƙo zuwa ga wani daga cikin halittarsa, ya bashi wani saƙo, ce ga wani saƙo na wahayi, wannan shine annabta. To saboda haka kaga duk wanda Allah subhanahu wataala ya aika mishi wannan saƙon na wahayi, shikenan ya zama annabin. To kaga wannan sifa ce guda ɗaya, babu wani fifiko akan ta. Wa inna ma tafadalu bi umurin ghairiha, annabawa sukan fifici juna ne da wasu abubuwan amma ba ta fuskar annabta ba. Sannan ya ci gaba da cewa thumma inna hadha an-nahya yaqtadi man itlaq dhalika al-lafz la man i'tiqad dhalika al-ma'na. Domin wani zai ce a to kenan annabawan wani bai fi wani ba, ya ce a ba haka ake nufi ba. Ƙidar annabi, wani annabi ya fi wani annabi, wani aƙidar tana nan, tana nan. Jin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin annabawa, ya fi dukkanin halittu, wannan aƙida tana nan, ba za ta canza ba.
Maganar da ake yi fitowa ka riƙa faɗar wannan a bainar jama'a, ko kana musu da wani ka ce ai annabi mu yafi naku, to wannan ita ake magana. Amma ka ji a ranka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ko cikin annabawa wani yafi wani, ya ce wannan yana nan ba zai canza ba. Fa inna Allaha qad akhbarana bi anna ar-rusula mutafadilun. Ai Allah ya gaya mana cewa annabawa manzanni wasu sun fi wasu. Wa kama qad alimna anna nabiyyana sallallahu alaihi wasallam qad khussa bi khasa'is min al-karamat wal fada'il bima lam yukhass bihi ahadun minhum. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani an keɓance shi da wasu karamomi da wasu mu'ujizozi da wasu darajoji wanda ba a ba ma wasu daga cikin, wato ba a ba wa ɗaya daga cikin waɗannan annabawa ba. Wa ma'a zalika, ya ce to amma duk da haka fala naqulu nabiyuna khairun min al-anbiya'i, ba za mu riƙa cewa annabi mu yafi alkhairi daga sauran annabawa ba, ko yafi alkhairi daga annabuwa ne. Ijtinaban lima nuhiya anhu, idan mu gujewa abin da aka hana, wa ta'adduban bi adabihi, kuma mu yi ladabi da ladabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa amalan bi i'tiqadi ma tadammanahu alquran min at-tafdil, sannan kuma mu yi aiki da kudirce abin da alqur'ani ya nuna na fifikon su, wa raf'an lima yutawahhamu min al-mu'aradati bayna as-sunnati wat-tanzil, sannan mu kawar da abin da za a iya kawowa na wahami a cikin ƙwaƙwalwa cewa akwai karo tsakanin sunna da alqur'ani. To Abu Abdullahi al-Qurtubi, almajirin Abu al-Abbas mai waccan magana a cikin tafsirinsa al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, sai ya ce wa hadha qawlun hasan. Ce wannan magana ta malaminsa, ya ce wannan magana ce mai kyau. Fa innahu jama'a bayna al-ayi wal ahadith min ghairi nasakh. Ya hada tsakanin ayoyi da suka zo akan fifika wasu annaba akan wasu, da kuma hadisan da suka zo suke cewa kada ku fifita wani annabi akan wani, ya ce ya haɗa su dukansu an yi aiki da su ba tare da an ce wani ya shafe wani ba. Wal qawlu bi tafdili ba'dihim ala ba'd inma huwa bima muniha min al fada'il wa utiya min al wasa'il. Ce faɗar wani annabi ya fi wani yana samun asali ne saboda abin da ake bawa shi wannan annabin da ya fi na falaloli da kuma wata ɗaukaka ta musamman da Allah subhanahu wata'ala yake masa. Akwai magana ta Abubakar al-Kalabazi mai littafin Baharul Fawaid, ko kuma wanda aka fi sani da Ma'anil Akhbar, Abubakar Muhammad ibn Ishaq ibn Ibrahim al-Kalabazi al-Bukhari, ya rasu shekara 380 a ƙarni na huɗu. To a littafinsa shafi na 80, shi wannan daman littafin yana ɗaukan hadisai ne wanda wani sakare zai iya cewa wannan hadisin ya ci karo da wannan, da a zubar da su. To sai yake ɗaukan su ya faɗi kowanne da inda da gurbinsa, wannan ga gurbinsa, wannan ga gurbinsa. Tsohon littafi ne tun cikin ƙarni na huɗu shi wannan mai littafin ya rasu, sama da shekara 1000. Abubakar al-Kalabazi yake cewa yana magana akan hadisin ana khairun min Yunus ibn Matta, man qala ana khairun min Yunus ibn Matta faqad kadhab. Annabi ya ce duk wanda zai ce ni na fi Yunus dan Matta to ƙarya yake, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa ma'anar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ana khairun minhu fin nubuwati war risala, ce ni na fi shi a annabci da manzanci. Yace zalika anna risalata wan nubuwata ma'nan wahid, saboda risala, manzanci da annabci abu ɗaya ne. Annabci wanda Allah ya yi masa wahayi, manzanci wanda Allah subhanahu wataala ya bashi sako ne ya isar, wanda akwai maganganu da mun sha faɗar su game da me bambanci tsakanin annabi da manzo. La tafadula fiha bainal anbiya'i wal mursalin, wannan sifa ta annabci da manzanci duk manzanni ɗaya suke, babu fifiko tsakanin wani annabi da wani annabi akan ita annabcin da kuma ita manzancin. Wa innama at-tafadulu fi tafdilillahi man sha'a minhum ba'da an-nubuwati war risala. Fifikon yana samo asali ne daga fifitawar Allah da yake yi ma wanda ya ga dama daga cikin su bayan ya bashi manzancin ko ya bashi annabcin ko ya bashi manzancin. Bayan ya bashi annabi manzo an masa wannan nadin, to kuma sai Allah ya ƙara upgrading ɗinsa, sai ya ƙara masa wani matsayi wanda ya ɗara wani wanda shi ma an bashi annabcin da abin nan, wani a kai shi mai martaba ta ɗaya, wani mai martaba ta biyu, wani mai martaba ta uku. Ko mu sarakuna ai hawa hawa ne ba dai ba dai. To To shine ya ce annabcin abu ɗaya ne, amma kuma bayan annabcin wasu kuma wata falala ta Ubangiji tana sa a ɗaukaka wani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kada ku fifita ni akan Yunus, yana nufin fin nubuwati war risala. Ku riga ganin annabcin Annabi da manzancin sa yafi annabcin Annabi Yunus da manzancin sa. Ba wannan kakkuyi wannan. Wa ma yahduthu lahum min al-ahwal allati tubayyinu sharafahum wa fadlahum inda Allah azza wa jalla. Wato suna samun daraja ne saboda abin da yake bayyana tare da su na wasu halaye da wasu ɗabi'u wanda suke nuna darajarsu da falalarsu a gurin Allah. Wa ma'ana takhsisihi Yunus bi tasmiyatihi min bayni sa'ir al-anbiya. To amma me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware Annabi Yunus yake ta magana akan sa? La tukhayyiruni bayna man qala ana khairun min Yunus ibn Matta. Me yasa bai ce Isa ba, bai ce Nuhu ba, bai ce Ibrahim ba? Me yasa bai faɗa ba yake faɗar Yunus? Ce ya ce to ma'anar keɓance shi daga sauran annabawa ya juzu an yakuna li anna Allah ta'ala wasafa Yunus bi awsafin yasbiqu ila al-awham inhitatuhu fi ad-daraja wa inkhifaduhu fi al-manzila. Yace saboda watakila ya halatta ya zanto abin da yasa annabi ya haka, saboda Allah ya sifanta Annabi Yunus da wasu sifofi wanda wani cikin rudu da rikicewar tunani zai iya cewa wannan sifofin suna nuna darajarsa ta zube, ya ɗauka cewa mutuncinsa ma ya zube. To saboda Allah ya kawo shi da abin nan, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdira alayhi. Kaga fa dhanna an lan naqdira alayhi, yayi zaton ma ba za mu iya masa ba. Ci a to har ya kai ga yin wannan, shi kuma sai ya ɗauka wani abin suka ne. Ko kuma idh abaqa ila al-fulki al-mashhun, lokacin da ya gudu zuwa ga wani makararren jirgin ruwa da ya cika da fasinja ya je ya zama ƙari. So ce abaka ya gudu, kasan al-abdul abiq shine bawan da ya guje wa mai gidansa. A ka'ida a shari'a yayi laifi, to kuma wanda zai guje wa aiken Allah sai a baka, haka Allah fa cewa ya gudu kuma ya ce jirgi ma ya shika ya je zai jawo musu haɗari. To sai ya ɗauki wannan wata sifa ce da zai sa ya rage masa daraja. Haka nan faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, wato babban kifi ya laƙume shi alhalin yana mai zargin mutanensa cewa sun ƙi miƙa wuya. Ko laula an tadarakahu ni'matu min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa mazmum. Ba dan ni'imar Ubangiji ta riske shi ba da an watsa shi cikin sahara yana abin zargi. To wani ya ce to wani mara hankalin ya duba waɗannan sufofin sai ya ga cewa to ai za ta iya zai rage masa matsayi. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambatan sunansa, ya ce fa hafiza sallallahu alaihi wasallam mawdi' al-fitnati min awham ba'd man yasbiqu ilaiha minhu anna hadhihi al-awsaf jarahat fi nubuwwatihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare mahallin fitina daga mutumin da tunaninsa zai kai ga cewa waɗannan sifofi da aka ambata za su soki annabcin Annabi Yunus, aw akhallat bi risalatihi, ko za su rage darajar manzancinsa, aw qadahat fil istifa'il qadim minhu ta'ala iya, ko kuma za su soki zaɓin da Allah ya riga ya yi masa a baya, to yanzu yayi abin da wannan zaɓin ya samu matsala, ya samu tangarɗa, aw hattat min rutbatihi, ko kuma za su rage masa matsayinsa, aw wahanat quwa ismatihi, ko za su rage masa ƙarfin ma'sumiyarsa. Ci anya ko wani cikakken ma'sumi ne, ma'sumi amma ba cikakke ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare kwakwale kar su fada cikin wannan fitina. Yayi misali ya ce kama hafiza sallallahu alaihi wasallama mawdi' al-fitnati ala al-ansari alladhi marra bihi asha'an wa huwa qa'imun ma'a Safiya, faqala lahu ama innaha Safiyatu bint Huyay. Yace kamar yanda ya tsare wannan mutumin Madina ko waɗannan mutane biyu, yadda yake a ruwayar mutane biyu ne, ya tsare su da kar su fada cikin zargi da fitina yayin da suka wuce shi yana tsaye tare da Safiya cikin dare bayan sallar Isha'i, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata, sai ya tsayar da su za su wuce da sauri, ya ce ala rislikuma, ku tsaya, ku tsaya, innaha Safiya. Suka ce ya Rasulullahi a'udhu bil subhanallah. Annabi ya ce a'a, inna shaytana yajri fi ibni adama majra dami.
Shedan fa yana gudu a jikin jijiyoyin ɗan adam, magudanar jini, wato a haɗe yake da ɗan adam, yanzu nan sai mummunan wani abu ya shigo cikin zuciya. Ya ce to yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare kwakwalen waɗannan mutanen al'ansar kada su fada zargi, to irin tsarewar ce yake yi wa mutane a nan, kada su fada cikin suka ko tauyewa Annabi Yunus matsayinsa saboda abin da ya faru. To shi yasa yake cewa la tukhayyiruni ala Musa, ko la man qala ana khairun min Yunus ibn Matta faqad kadhaba. To shine malam Abubakar al-Kalabazi yake cewa hadha ma'ana al-hadith insha Allah. In Allah ya ga ya so, wannan shine ma'anar hadisin. Ka duba yadda malamai suke tattauna abu na ilimi, ba haka kawai mutum ya taɓa raɓa ba. Yake cewa fa akhbara sallallahu alaihi wasallam annahu ma'a ma wasafahu Allah ta'ala min hadhihi al-awsaf nabiyuhu min hadhihi al-awsaf nabiyuhu al-karim wa rasuluhu al-mustafa. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa duk da waɗannan sifofi da Allah ya sifanta Annabi Yunus da su, yana nan annabinsa ne mai karamci kuma zababben manzansa ne. Wa huwa ma'a hadhihi al-awsaf laysa bi adwani darajatin minni fi an-nubuwwati war risala. Duk da wannan sifofin da aka faɗa, annabcinsa da manzancinsa baya ƙasa da nawa. Ma anni sayyidu waladi adam, kamar ya ce tunda ni ne shugaban 'yan adam duka, wa akramul khalqi ala Allah, nafi kowa daraja a gurin Allah, wa adnahum manzilatan minhu, nafi kowa kusanci da Allah subhanahu wataala, wa aqrabuhum wasilatan ilayhi, nafi kowa wasila zuwa ga Allah, wa awwalu shafi'in wa akramu mushaffa'in, ni ne nafi kowa, ni ne farkon mai ceto kuma ni ne mafificin wanda za a bawa ceto, ila sa'iri fada'ilihi sallallahu alaihi wasallama, da sauran falalolinsa da Allah subhanahu wataala yayi masa. Wa ma inda Allah lahu la ya'lamuhu illa Allah ta'ala, abin da Allah kuma yake bance shi da shi na wasu falalolin ma ba wanda ya san su sai shi Allah subhanahu wataala sallallahu alaihi wa ala jami'il anbiya. To wannan shine maganar al-Kalabazi dangane da hadisin wannan, cewa ga abin da hadisin yake nufi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fifita shi akan sauran annabawa, kuma wani abu ne wanda dukkan musulmi dole ne kudirce wannan a zuciya, duk da ba abu ne da zai je yana jayayya da wani wanda ba musulmi ba akan wani annabi ne tsakanin nawa da naka yafi, wanda wannan shine zai jawo ga har ya iya faɗar wasu maganganu watakila za su kai ga sukan annabin da aka umarce shi ya girmama shi, ya tsare masa martabarsa da darajarsa ba. Ibn Abbas ya yi ishara zuwa ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowane halitta da yayi a sama ko a ƙasa. Ad-Darimi da At-Tabarani da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman da Al-Diya a cikin littafin Al-Mukhtara sun ruwaito da kyakkyawar abin ingantacciyar salsala daga Ikrima daga Abdullahi dan Abbas, ya ce cewa Abdullahi dan Abbas yake cewa inna Allah azza wa jalla faddala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala ahli as-sama'i wa ala ahli al-ard. Allah ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wanda suke sama da wanda suke ƙasa. Faqala lahu rajul, sai wani mutum yana zaune kice ya aba Abbas ko ya ibn Abbas, wa ma fadluhu ala ahli as-sama? Menene fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wanda suke sama? Wato wanda suke sama ana nufin mala'iku. Menene fifikon sa akan su? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce da shi inna Allah azza wa jalla yaqulu li ahli as-sama, Allah yana cewa waɗanda suke sama, wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimina. Allah ce wanda duk daga cikin mala'iku ya kuskura ya ce inni ilahun, ni abun bauta ne ba Allah ba, fadhalika najzihi jahannam, to wannan za mu sakanka masa da wutar jahannama, kadhalika najzi zalimin, kuma kamar haka muke sakawa zalimai. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan akan a cikin wahayin da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wahayin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙunshi hatta gargaɗi ga wanda suke sama, su ne mala'iku, li unzirakum bihi wa man balagh. To wa man balagh din har mala'iku sun shiga ciki, kaga saƙon sa kenan ya shafe su. Sannan kuma ya ci cewa qala Allahu azza wa jalla li Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, su mala'iku ga gargaɗin da Allah ya musu, ka duba jan kunnen da Allah ya musu, Kada wani ya kuskure ya buɗe baki ya ce shi abin bauta ne. In yayi kuskure ko yayi haka, to jahannama zai tafi. Amma da Allah ya zo magana akan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Wato shi babu maganar razana shi da tsorata shi, sai ya zanto kawai fadar falalar da Allah ya masa, mun maka fatahi fatahi mabayyani, domin Allah ya yi maka gafar abin da ya gabata na laifinka da abin da ya jinkirta, sannan ya cika maka ni'imarsa, sannan ya shiryar da kai tafarki a madaidaici, sannan Allah ya baka nasara, nasara mai girma, nasara wacce take wata mabuwayiya. To kaga a nan yadda Allah ya magana da annabinsa sallallahu alaihi wasallama da yadda ya yi magana da mala'iku akwai bambanci wanda yake nuna maka fifiko. Haka nan Abdullahi dan Abbas aka ce da shi ma fadluhu ala al-anbiya, to wani fifiko yake da shi akan annabawa? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ga abin da Allah ya faɗa game da annabawa, ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Babu wani annabin da muka aiko, babu wani manzon da muka aiko sai da harshen mutanensa dan ya musu bayani. Kaga kenan kowane manzo manzancinsa ya wato keɓanci mutanensa ne, shi yasa aka aiko shi ya yi musu bayanin da harshensu su iya su. Amma da Allah ya tashi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Abdullahi dan Abbas, ya ce sai ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba sai ga mutane kakaf, mutum da aljan, mutane kakaf, mutum da aljan. To kaga a nan shi ba a ƙayyade mutanensa da masu magana da harshensa ba, har kowa da kowa, kowane irin yare mutum yake magana da shi, kowane irin jinsi ne shi, jinsin mutum ne shi ko jinsin aljan, a cikin aljanu su ma kuna tsara'ika ƙidada, to dukansu Allah subhanahu wataala ya aiko annabinsa zuwa gare shi, fa arsalahu Allahu ila al-insi wal jinni. To haka nan Abu Huraira shi ma yake cewa khairu bani Adam, khairu bani Adam Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hum ulul azmi min ar-rusul. Abu Huraira yake cewa fiyayyun ƴaƴan Adamu, Nuhu da Ibrahim da Musa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne kuma ulul azmi min ar-rusuli. Shi ne Abu Abdullahi al-Qurtubi yake cewa to kaga a nan nassi ne daga Ibn Abbas da Abu Huraira wajen kiran sunaye su faɗi fifikon su akan sauran annabawa. Wannan shi yake nuna cewa tabbas annabawan Allah subhanahu wataala ya fifita wasu akan wasu. Wa ma'lumun anna man ursila, abu ne sananne kuma ga dukkan wani wanda yake yana da kowane irin ilimi ne, ya san cewa wanda aka bashi sako na manzanci afdalu mimman lam yursal, yafi wanda ba a bashi saƙon manzanci ba. Fa inna man ursila fuddila ala ghairihi bir risala, domin wanda aka bashi aka aika shi to an bashi wani fifiko da wannan aiken da aka yi masa. Wastawaw fi nubuwa, da shi kuma da sauran annabawa waɗanda ba aiko su ba sun daidaita a wajen annabci. Ila ma yalqahu ar-rusul min takdhib, sannan sun daidaita a wajen abin da manzannin suke haɗuwa da shi ga mutanansa na ƙaryata su da kashe wasu ma daga cikin su. Wa hadha mimma la khafa alaihi. To wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa dangane da waɗannan hadisai da kuma wannan aya da take maganar Allah ya fifita wasu annabawa game da tsakaninsu, ya fifita wasu akan wasu. Akwai maganar Ibn Ashur wanda insha Allah za mu batta zuwa karatu na gaba, wanda za mu ishara zuwa gare ta kafin kuma mu ci gaba da sauran gaɓoɓin wannan aya. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wani kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.